Guzurin ɗalibai, shiri da ke tattauna muhimman batutuwa kan hanyoyin neman ilimi da aiki da shi domin amfanar ɗalibai, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da haɗuwa a cikin wannan sabon shiri da muke gabatar muku da shi a cikin wannan tasha tamu ta Ashwar 360 TV. A wannan shiri ne mai taken guzurin ɗalibai, wanda kuma zai riƙa kawo jerin jadawalin waɗansu darussa da za su amfani ɗalibai gaba ɗaya domin sanin waɗansu hanyoyi da za su bi wajen inganta karatunsu, riƙe karatu, samun nasara a matsayin mutum na ɗalibi ta yanda zai juye zama wani cikakken mai ilimi ko malami cikin sauƙi da sanin ina zai dosa. To alhamdulillah, maudu'inmu na farko a cikin wannan darasi shine maudu'i mai suna irin na shirin, shine guzurin ɗalibai. To wannan shiri ne da zai ke kawo, ko in ce maudu'i ne da zai ke kawo wa waɗansu darussa a dunƙule game da ɗalibi kafin mu zo mu fara yin waɗansu a ɗaiɗaice. To wannan yana ƙunshe da marhaloli gida-gida har gida uku. Marhala ta farko ita ce karatun ɗalibi. Marhala ta biyu tarbiyyar ɗalibi. Ta uku kuma alaƙar ɗalibi da malami. A ƙarƙashin kowanne akwai jerin jadawalin waɗansu maudu'an da za mu tattauna a kansu insha Allah. Karatun ɗalibi, tarbiyyar ɗalibi da kuma alaƙar ɗalibi da malami. Darussa manya-manya guda uku ƙarƙashin wannan maudu'i. To za mu riƙa ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya muna bin shirin a sannu har izuwa lokacin da Allah ya ba mu ikon kammala su. To darasi na farko, ko in ce maudu'i na farko a cikin wannan, shine karatun ɗalibi. To nan kuma za mu taɓa abubuwan da suka shafi tsurar karatun, ya ɗalibi zai yi karatu ya fahimta ya gane abin da malami yake so ya koya masa. To ƙarƙashin wannan akwai waɗansu abubuwa. Na farko akwai gane muhimmancin karatun. To so tari yana daga cikin abin da yake ƙara ba mutum ƙwarin gwiwa wajen samun wani ilimi da tabbatuwa a kansa shine idan ya san muhimmancin wannan ilimi. Me zai karanta, me yake ƙoƙarin ya koya, ilimi ne na addini, a ilimi ne na zamani? To wannan ilimin menene muhimmancinsa, ya san amfanin, ya nemi sani, ya tambayi masana ilimin su yi masa bayani, ya yi bincike a cikin littattafai wataƙila da shafukan yanar gizo, ya tambayi waɗanda suka san abin, ya bibiya ya ji, har sai ya samu gamsassun bayanai da suka kwantar da hankalinsa, zuciyarsa ta tabbata akan wannan ƙadami cewa ilimin nan zai masa amfani. Sannan kuma idan ilimin ma a keɓance yake, a'a misali wani abu ne yake karanta a makaranta ta sakandire ne ko kuma gaba da sakandire, to ya samu wani course ko wani subject guda ɗaya, kowanne a ɗaiɗaicensa ya san meye muhimmancinsa. A wannan mathematics ne, ina koyarsa ne saboda in samu ƙwarewar lissafi ta yadda idan na zama injiniya zai taimaka min wajen aune-aune, gwaje-gwaje, wajen ƙera abu da zan san yaya mizanin ma'auni yake da sauransu. Hakan zai fi gamsar da shi, kuma idan ya tashi zama injiniyansa ba zai samu matsala ba. To wannan sanin wannan zai sa mutum ya samu ƙwarin gwiwa da kuma azama ta tabbatuwa akan wannan, kuma ya ci gaba da fafutuka don ganin cewa ya iya wannan lissafin kafin lokacin da zai kai ga zama injiniya. Saboda dukkan hakan ya faru ne sakamakon sanin mahimmanci. Haka zalika ɗalibai da yawa sukan yi wasa da damar su idan suna yara, sai da a lokacin ba su san muhimmancinsa ba, amma za a ga daga bayan sun girma wani ma sai ya wuce matakin da zai iya ɗaukar karatu, sai ga daga baya yana bibiyar makarantu ne, a'a lesson lesson ne, a'a wajen wani malami ne ya zo a sa littafi a riƙa mai karatu, ko a'a wani karatu ne ma na boko za a koya mai da sauransu. Duk za a ga wannan. Me yasa? Sai da a lokacin su san muhimmancin su. To yana da kyau a ce tun mutum yana matakin karatun, idan ya ji yana rasa ƙwarin gwiwa akan wani abu, ya riƙa ƙoƙarin tambaya da neman ya muhimmancin nasa yake. Labarin Hasib ɗan gidan Daniel na cikin littafin Alfulailin hujja ce akan wannan. Labari na buga misali Da yake nuna yadda idan mutum bai san mahimmancin abu ba, ba zai koya ba a ilmanci. To abu na gaba kuma shine rarraba lokutan karatun. Domin ɗalibi ya fahimci karatu, ana so ya gane abubuwan da zai yi a lokuta uku. Na farko kafin darasi, na biyu yayin darasi, na uku kuma bayan darasi. To kafin darasi ana so ɗalibi ya zo da shiri. Shirin nan kuwa shine na farko ya tanadi kayan aiki na karatu da ya kamata. Littafin rubutu ne, alƙalami na rubutu, littafi ne na karatu shi ma duka ya tattara da abubuwan da aka ƙayyade cewa ana buƙatar su domin wannan karatu. Sannan kuma ya sa ƙwarin gwiwa a ransa cewa karatu fa ba abu ne wanda yake mai wahala ba, inda ya sa kansa zai iya. Me yasa? Saboda sauran da suka iya su ma mutane ne. Idan kana sa sarewa a ranka cewa ba zan iya ba, ya fi yiwuwar ka kasa yi din. Amma idan ka sa a ranka cewa za ka iya, abu ne mai sauƙi, to kawai himmar ka ce za ta yi aiki, sai ka ga Allah ya taimaka ma. To lallai mutum idan zai zo ya fara karatu, ya yanke shawarar zai karatu, ya dogara ga Allah, ya san cewa ba shi da matsala. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ba ka da matsala idan dai ka dogara da Allah, ka san cewa abin nan fa mutane da yawa sun yi shi, saboda haka ni ma zan iya. Ba abu ne da zai ke ɗaga ma hankali ba, za ka iya zuwa kai karatu kuma ka wanye lafiya ba tare da matsaloli masu yawa ba. Sannan kuma abin yana da kyau ka gane waɗansu darasin da za a yi kamar me da menene, kamar abin da ake kira da course outline a makarantun boko ko table of contents na wani littafi haka. Ka gane su, ko kuma ka san wane darasi ne, wace lakca ce a farko, a'a wane darasi, wane topic ne a farko da za a fara yi ma. Ba mamaki daman tuntuni kana da littafin textbook ɗin, to zai fi iya yiwa ka fara duba, ko kuma a malami ya zo ya faɗa muku course outline, za mu yi darussa kaza da kaza da kaza da kaza ne, to sai ka san daga darasi wannan sai daga shi sai na gabansa. To sai ka fara ɗaukar na farkon kafin a zo kansa, sai ka ɗan samu ka fara duba textbook ko wasu maƙalu akan shafukan intanet game da wannan aiki. Ƙoƙarin karantawar zai iya sawa ka fara fusgar wani abu ta yadda idan malami ya zo yana fara bayani za ka ji ka zama ɗan gari. Sannan kuma zai fara sa ma ka san wane irin tambayoyi za ka yi, ka fara shirya su a ranka tun kafin malami ya zo ya fara koyarwa. Dalili, saboda idan kana karanta za ka fara gane cewa menene zai iya ban wahala yayin da na zo koyarsa, menene nake so in gane, na ji an ce kaza to amma ko ban gane kaza ba, menene zan fi mai da hankali idan malami yana bayani in fi gane menene, tunda yanzu da na karanta da kaina ban gane ba. Sannan wane irin tambayoyi zan yi. Sai ga yayin da malami ya zo yana bayani ka yi sauƙin koya, ka yi sauƙin fahimta, sannan ka samu sauƙin yin tambayoyi ga malami domin ka ƙara fahimta. Da yawan ɗalibai suna kasa yin tambaya saboda tuntuni ba su shirya yadda ake tambaya ba, zukatansu da ƙwaƙwalansu ba su samu nutsuwa game da yin tambaya ba, ba su da wani cikakken shiri a farko. To sai kuma abu na gaba shine yayin darasi. Yayin darasi ana so ɗalibi ya nutsu, ya zauna a nutse, ya riƙa saurara, kada ya riƙa bari waɗansu abubuwa suna ɗauke masa hankali. Imma wasu wasanni ne da yake da 'yan ajinsu, a'a danne-danne ne na wata na'ura kamar waya, ko sauraron wani abu da zai yi ya sa a kunnensa, ko kuma ya riƙa kallon wasu wurare a waje, kai har ma da tunane-tunane. Lalle ɗalibi ya riƙa ƙoƙarin lura da kansa kan tunane-tunane su kwashe mai tunaninsa ya kasa yin wannan karatu. Zai iya yiwa ya nutsu, baya surutu, baya komai, idan sama akan malami yake, amma tunani ya ɗauke mai hankali, baya fahimtar me malamin da yake cewa. To lalle ana buƙatar ya haka, sannan ya kasa kunne, sannan kuma idan aka ba da dama ta yin tambaya, ɗalibi ya yi tambaya, ya yi tambaya mai ma'ana ta yadda zai gane abin. Da yawa idan malami ya ce akwai mai tambaya ko kuma na ba da dama a yi tambaya, akan yi shiru, kuma sau tari akwai tambayoyin. Ko kuma wasu madadin su ga idan suka ƙi yin tambayar nan malami ransa ya ɓaci, sai su ga ah to ai kawai gwara su tambaya mara ma'ana. Wani abin malami tuni ya riga ya faɗi ma'anarsa, tuni ya riga ya faɗi ma'anarsa, amma sai ka ji ana ƙara tambayar shi, malam meye kaza? Wataƙila ma yana rubuce a cikin littafi ya ba da note ɗin, kawai karanta za ka yi ƙara ji, kuma an ƙara faɗa ma ba wani sabon abu za ka ƙara sani a ciki ba. Amma tambaya mai ma'ana Za mu yi maudu'i guda akan abubuwa irin wannan, yadda ake yin tambaya mai ma'ana. Amma dai a yanzu abin da ɗalibi ya kamata ya gane, tambaya mai ma'ana tambaya ce da za ta ƙara mai fahimtar abin nan, ba wai ta sa a maimaita mai abu da aka riga aka yi ba wanda zai iya karantawa ma a littafinsa kuma ba zai iya ƙara gane komai ba. A'a, tambaya mai ma'ana kamar malami misali ya zo ya yi jawabi akan mahimmancin ilimi, sai ka tambaye shi ka ce, to malam, yanzu misali idan ya kasance ina ganin mahimmancin ilimi amma kuma bana jin ƙwarin gwiwar yin karatu, waɗanne abubuwa ya kamata in yi, ko kuma yaya aka yi duk da mahimmancin nan nasa na kasa samun ƙwarin gwiwar nan? Kaga a sannan sai malami ya ma wani jawabi wanda zai sa ka ƙara fahimtar wani abu, ka ƙara samun wani ilimin. Amma sakamakon ko ce saɓanin ka tambayi malam, malam me mahimmancin ilimi, bayan tuntuni ya riga ya faɗa ma wannan, wataƙila ya ma rubuta ma a cikin littafin, wannan ba tambaya ce ta hankali ba, ba tambaya ce mai basira ko wacce take mai amfani ba. To wannan shi ya kamata ɗalibi ya lura da shi yayin darasi. Sai abu na uku da muka ce zai raba lokacin da zai ke darasi a karatun shine bayan darasi. To bayan darasi ɗalibi idan ya je ana so ya duba karatun da aka yi masa. Ya duba karatun da aka yi masa. Idan ya je ya ɗauki littafinsa da aka bashi note ya riƙa kalla, duk inda yake karanta ya riƙa tuna wani bayani malamin ya yi yayin da ya zo karanta musu wannan wajen. Ya ce ilimi shine sani, ganewa da fahimta ta wani abu, sai ya tuna mai malami musu bayani game da sani, ganewa da fahimtar wani abu, wani irin misalai malamin nan ya ba su, ya riƙa tuna yana halarto da hakan a cikin ransa, zai fi sa abin ya zauna masa a ƙwaƙwalwarsa, ba zai manta ba. Sannan ba a son ɗalibi ya daɗe bai duba karatun da malami ya mai ba. Idan ya daɗe, adadin daɗewarsa tana sa adadin irin yanda zai kasa saurin tuno bayanan malama. Amma duba su da hanzari bayan karatun, kamar bayan an yi sai ya koma gefe ya duba, ko a'a daga zuwansa gida ya duba, ko bayan kwana biyu, hakan zai zama ya fi zama abu mai sauƙi ya riƙa tunawa, ya riƙa fahimta fiye da in an kere wannan lokaci. To yana da kyau ɗalibi ya fahimci wannan, zai yi masa matuƙar amfani. To idan ɗalibi ya laƙanci wannan bayan darasi, hakan zai masa amfani, ya riƙa duba abin zai fi zaunan masa a cikin kansa, kuma ba zai riƙa shan wahala ta fahimtar darasi ba. Sannan a yayin da yake wannan bibiyar karatu, ya gane cewa fahimta tana gaba da komai a wajen muhimmanci. Fahimta tana gaba da shi kanshi haddace karatun. So tari fahimta ce take sa karatun ya fi zama. Za mu yi bayanin haka a wani maudu'i ƙarƙashin wannan a can gaba. Za mu faɗaɗa bayani akan haka insha Allah. Sannan kuma tun a yayin sanda ake karatun akwai wani abu da ya kamata ya ƙara lura da shi. Wata dabara da ake, kada ɗalibi ya rufe littafinsa yayin da malami yake bayani, ya ajiye littafin a daidai inda ake bayanin, sai yayin da malami yake karanto aikin shi ma sai ya riƙa kallon nashi. Malami yana fara bayani sai ya bar kallon littafin ya dawo kallon abin da malami yake. Haka yana sa ɗalibi abin ya fi saurin zama a kansa, yana kallon inda ake mai jawabi, sannan kuma yana jin mai jawabi na bayani da ake yi game da wannan. To wannan shine dai a taƙaice game da abin da ya shafi rarraba tsarin koyon karatu gida uku a fagen lokaci da ake yin karatun da muka ce kafin darasi da kuma yayin darasi, sannan kuma da bayan darasi. To a wannan darasi namu insha Allah a nan za mu samu matsaya, za mu dakata. Idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Har yanzu dai muna cikin darasi na guzurin ɗalibai, ko muna kan karatun ɗalibi. Sai mun haɗu a wani jikon insha Allah.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.